Wadda ita ce tambaya ta ƙarshe da za mu amsa a cikin wannan karatu. Ita kuma ta yi tana ba mafarki ba ne ita nata. Ta ce tana yin irin jinin cuta. Wannan jinin cuta da take yi ya ɗau tsawon lokaci, kusan kullum tana yin jini, kuma ta kai kamar kimanin kwana 20 tana yin wannan jini. Ta kai kamar kimanin kwana 20 tana yin wannan jini. To wannan jini da take yi da ta kai kwana kamar 20 tana yi, idan har mace tana jini, jini kuma irin wanda ya zama ba dalili, tunda ai kun ga jinin al'ada shine yake zuwa da dalili, amma shi jini wanda ba na al'ada ba yana zama jini ne wanda ba mai dalili ba. To kai tsaye wannan jini din da mace take yi ba zai hana azumi ba, ba zai hana sallah ba, ba zai hana dukkan ibadu da ta san wadda baya al'ada yana yi ba. Dalili shine idan har ya zamana cewar ana wannan jini, shi jini in ya zamana cewar jini ne irin na cuta, shari'a ta ce mace ta yi duk abin da take yi, sai dai kullum ko kuma koyaushe in za ta yi sallah to za ta tsaye, za ta yi tsarki. Ma'ana ba za ta ce ta riƙe alwala cewa yanzu wannan alwalar za ta yi amfani da ita ta yi sallar azahar za ta yi la'asar da ita ba, ko ta yi la'asar da alwalar za ta yi mangariba da ita ba. A'a, ta yi haƙuri ta dinga sake alwala kawai. Amma in har ya zama na cewar wannan jini ɗin yana zuwa ne jifa-jifa ba a jere ba, in ya zo yau ba zai da ba sai bayan kwana 3 ko kwana 2, to babu laifi, babu laifi za a iya ta zama ba sai ta sake yin tsarki a kowane lokaci din ba, zai zama babu damuwa in ta riƙe alwala. Randa dai ta fahimci tana yin wannan jini akai-akai din, to sai ta dinga yin tsarki a kowane lokaci, tana yin tsarki daidai duk lokacin da ta san za ta yi alwala ta yi sallah. Amma azumi fa, azumi yana nan lafiya ƙalau, za ta dinga yin sahur ɗinta, ta kai azuminta har dare babu abin da ya shafe shi. Wannan shi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.